السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, a inda muke ci gaba da bahasinmu a Suratul Ma'ida, aya ta 67. Akan wannan aya din mun zo muna bayani akan al'amarin raddin ishkaloli da shubahan da wasu malamai suke bujirowa, a inda muke jin Shekul Islam Ibn Taimiyya a manhajinsa da irin salansa na inkarin wannan ruwayan, wanda a darasin da ya gabata mun kawo Albani a silsila a hadisi sahiha, shi kan shi ya sa yarda da ra'ayin shugabansa Ibn Taimiyya, har ma yake ganin tsaurin ido ne a ce mutum ya inkarin wannan ruwayoyin ingantattu. Shine malam ya ci gaba da cewa wa min aljadiri bi zikr anna Ibn Taymiyyah fi muhawalati tabri'ati nafsihi qibali kulli hadhihi al-kutub al-mu'tabara, cewa yana daga abin da ya cancanci ambato, za mu samu Ibn Taymiyyah a ƙoƙarin da yake yi don ya barrantar da kansa akan tawayen da yawa duk littattafan da aka nakalto wayannan hadisan da ruwayoyi ingantattu da suke magana akan Ahlul Baiti, kan cewa wannan ayan ta sauka ne kan wilayar Imam Ali, da ya tabririn kansa allati taqulu bi nuzuli hadhihi al-aya bi haqqi Ali alayhi salam, wanda duk suke kawo cewa wannan ayan ta sauka ne akan haƙƙin Imam Ali. Za mu samu Ibn Taymiyyah yaljau ila ta'birin mudhik, yana komawa zuwa ga wani bayani mai ban dariya, wanda kuma mabiyansa a yau abin da suke kenan. Wannan shi ake cewa irhabul fikri. Mutum haka kawai ya kai maka hari a tunani, shi zai kirkiri ƙaryarsa ya ƙaryata dukkan kowa, sai ya ce duka malaman duniya sun tafi a kai, saboda ya ruɗa ka, sai ka bincika sai ga ashe ƙarya yake yi. Wannan malamin shi ya fara koya musu wannan. Bari ku ji abin da yake faɗi. Yake cewa yaljau ila ta'birin mudhik, zai koma da wani irin bayani mai ban dariya, wa yaktafi bi qawli, zaka ji ya tsayu da faɗin sa, innal ulama allazina ya'rifuna ma yaqulun, duk malaman da suka san abin da suke faɗa, la yarawna anna hadhihi al-aya qad nazalat fi Ali, ba sa ganin cewa wannan ayan ta sauka akan Ali. Wato duk wanda ya san abin da yake faɗa, don haka sai ka saba wa gaskiya don ka karɓi yabansa. Duk malaman da suka gabace shi, sahabban da suka gabace shi, tabi'an da suka gabace shi, duk wanda suka yi hukunci akan cewa wannan ayan ta sauka akan Ali, wai ba su san abin da suke faɗa ba sai shi. Fa zahiru kenan zahiri annal ulama allazina ya'rifuna ma yaqulun, cewa malaman da suka sa abin da suke faɗa, hum ulaika allazina yadammuna aswatahum ila aswati Ibn Taymiyyah, su ne malaman da suke hada sautin su da na Ibn Taymiyyah, su kaɗai suka sani. Wa inaduhul mufrid, da taurin kansa akan wannan ayan wanda ya wuce gona da iri. Amma man la yadammu sautahu ilaihi, amma wanda bai amince da ra'ayinsa ba, bai hada sautinsa zuwa ga nashi ba, fa innahu alimun la yudrik ma yaqul, malamin da bai sa abin da yake faɗi ba. Wannan kuma haka suke faɗa. Wa hadha mantiqun man alqa al-inad wa hubba zat, zaka samu wannan shine mantikin mai taurin kai, mai son kai, ala aqlihi zilalan, wanda ya ainihin ya zama mantikinsa ya sanya wa hankalinsa wani abu, ya lulluɓe shi zilalan mash'uma, ya lulluɓe kansa da wata inuwa shu'uma. Falin nada haula, ya ce to irin wa'annan ba buƙatar tattaunawa da su. Wa amma shubuhat allati awradaha al-qism ath-thani, amma shubuhat da kaso na biyu ya kawo min al-ulama, daga cikin malamai, fa minha.
Ma yajdiru bil bahthi wa sawfa natanawalaha fi ma yali. Wasu da gaske ne abin da zai kawo ya cancanci bahasi, kuma a hankali za mu tattauna su. Da farko ya kasa bahasin kashi ɗaya, misali zai tattauna shi a bahasi ɗaya, biyu, uku haka. Hal ma'anar maula huwa al'aula bit tasarruf? Menene ma'anar maula tukunna a ayar? Shin ma'anarsa shine al'aula bit tasarruf, wanda ya fi cancantan yayi tasarrufi akan lamari? Inna hamu i'tirabin yuradu ala hadisatil ghadir, mafi mahimmancin iskali da abubuwan da ake bujurowa da shi akan abin da ya faru a Gadir, huwa shine anna min ma'ani maula, yana daga ma'anonin maula a larabci as-sadiq wa nasir wal muhib. Yana da wannan ma'anan cewa ana cewa aboki maula, mai taimako maula, masoyi maula. Wa min al-mumkin an takuna al-kalima huna bi hadha al-ma'na aidan. Sai masu iskali suka ce to ai zai iya yiwuwa wannan kalmar da annabi ya amfani da ita zai zama da wannan ma'anan ne aka yi amfani a nan, cewa Sayyidina Ali masoyinku ne, Sayyidina Ali abokinku ne, Sayyidina Ali mataimakinku ne, mai taimaka muku ne. Laisa raddu hadha i'tirad bi sa'ab. Yace to idan za mu yi raddin wannan abin da aka bujuro da shi bai da wahala gaske lamari. Saboda ne li'anna kulli nazirin munsifin, duk mai lura, mai bincike, mai nazari kuma mai adalci, yudriku, zaka samu yana riska anna tazkiran nas bi muhabbati Ali alayhi salam, a tunatar da mutane, a karfafe su da son Imam Ali alayhi salam, la yaqtadi kulli hadhihi al-muqaddimat, kulli tilka al-muqaddimat, tana buƙatar dukkan wannan gabatarwa. Annabi ya tara mutane a tsakiyar rana, ga yara, ga mata, mahajjata, a irin tausayin manzon Allah ya tsayar da su a irin wannan dajin ba bishiyoyi, don kawai ya tuna musu wannan. La ilqa'i khutba, za ka samu ba zai yi wannan ya cancanci ai wata doguwar hutuba ba fi tilka sahara ilqahila, a wannan saharan busasshiya, wata ta zalika har almuhrik, a ƙarƙashin wannan irin zafin rana mai ƙuna, wa iqafi tilka aljumu wa inzal i'tirafat wa intizai al-i'tirafat al-mutawaliya minhum. Sannan annabi ya tsayar da su a cikin wannan zafin rana, sannan ya nemi kowane ɗayansu sai ya yi itirafi, tun daga itirafi da kalmar shahada, itirafi da ranar alkiyama, duk wa'annan itirafofin sai da ya karɓa wajen mutane. Inna hubbal muslim li akhihi muslim, musulmi ya so dan uwansa musulmi, min al mafahim al islamiyyah al wadiha, yana daga abubuwan fahimta na musulunci bayyananne, allati taqarrarat منذ bidayat da'awa, wanda tun farkon kiran da'awa musulunci ya zo da wannan din, cewa musulmi dole ya so dan uwansa musulmi. ثم إن هذا الأمر لم يكن من الأمور التي لن يبلغها رسول الله صلى الله عليه وآله. Sannan al'amarin son musulmi sashen su ya so sashe ba cikin al'amarin da annabi bai isar ba hatta zalika alwaqt, har zuwa lokacin, bal sabbatahu wa alanahu miraran. Za mu samu annabi ya tabbatar da wannan, ya shelanta shi ba ɗaya ba ba biyu ba, dan ƙarfafa soyayya a tsakanin muminai. Kama innahu lam yakun min al'umur allati tusiru qalaqa rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, kama yanda wannan din baya cikin al'amuran da zai ta shi ya sa annabi ya shiga damuwa, yana kai kawo kan ya faɗa yanzu ko ya bari tukunna, kawai dan ya gaya wa mutane ku so Ali, baya ciki, baya ciki. Wa takhawufuhu, da tsoron annabi, hatta yutam'inuhu Allah ta'ala bi sha'ani, har ya buƙaci Allah subhanahu ta'ala ya natsar da shi kan sha'anin isar da wannan saƙon. Kowa ya san ba haka ba.
Son zuciya ba ƙaramin aiki ba ne, malam. Wala kana amran ala hadha alqadar min al-ahamiyya, ko ba zai zama wannan al'amarin ya samu cancanta wannan kadarin na muhimmanci ba, bi haisu ta yadda tattakhidhu al-ayatu hadha al-uslub shadid, ayan nan ta ɗauki wannan usulubi mai tsanani fi mukhatabati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi, a wajen magana da Annabi. Wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Haka fa Allah ta'ala ya magana da Annabi. An fa baka isar ba, baka isar da saƙon Allah ba, baka isar da saƙonsa ba. Kawai saboda ya ce wa mutane ku so Ali. Wato ban san yaya mutan da suka yi addini da wannan kaifiyar ba, kuma ko da yake a yanzu ma haka ne, ka ga mutum da ilimin shi da komai amma ana wayawaitar da shi. Wasu malaman da suke ƙoƙarin karkatarwa saboda ɓangaranci da ƙungiyanci su sarrafa gaskiya su yi mata kutufo. Shi yasa musulunci yake son mumini ya zama mai saurara. Wa bashirul ibad allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi bayina bushara. Su waye wa'annan bayin? Allazina yastami'una alqawla, wa'anda sukan saurari kowa. In ka ji ana hana ka ka saurari mutum, kamar yadda yau yan wancanan ka suka kare, tusa ta kare budari, ake ganin bari a yi amfani da ƙarfin gwamnati a hana sautin wani bawan Allah a Kano, Aminu Wa'izin, ka a saurare shi. Yaushe musulmi suke tsoron su saurari Kirista a ƙasar nan? Kana tsoro saboda jin cewa wa'azin shi zai iya canza ka? Sai dai in baka fahimci addinin ka ba. Ta yadda har ma za ka ji malamai suna cewa ku yi ƙoƙari ku karanta me Bible, ka mallaki Bible. Amma mutanen nan tun farkon bayyanan makarantar Ahlul Bait, bayan da su suke amfani lokacin da ba mu, su suke cewa kakka saurare su, amma su za su yi amfani da sunanka, su za su faɗi aƙidarka, su za su yi wa mutane bayani, amma kuma ka a saurare ka a ji warwaran bayanin da suke yi. Su za su ambace ka da irin abin da suka ce haka kake. To ni abin da ya fi bani mamaki su ne 'yan ɗariƙo, wa'inda aka sannan su aka farewa haka. Ka ga mutum yana amfani da kalmomi a kanka, ko ba haka ba ne, yana cewa ga aƙidarka, ya kafurta ka, ya kafurta shehunanka, amma wai kai ne yau dan ana wa wani sharri irin wannan da aka yi maka jiya, kuma sai ka zama tare da shi. Akwai ɗamsul basira da ya fi haka? Jiya aka yi maka wannan sharrin, aka ce ka ce Salatul Fati ta fi Alkurani sau dubu nawa? Shida. Ko ba a gaya musu haka nan ba? A daidai lokacin da su ne za ka samu jikokin jikoki yara ƙanana duk sun haddatar da su Alkur'ani. Mu a gidanmu kafin a saka a firamare dole sai ka sauƙi Ƙur'ani aƙalla, saboda babanmu ɗan Tijjaniya ne, ɗan faida. Ka'idar shi, ko mun daɗewanka ba za a yadda ka shiga aji ɗaya na firamare ba sai ka sauka. Alabashi sai ka kama layin ka, in ɗan boko za ka zama ka zama, amma dai sai ka sauke Ƙur'ani in za ka karatun addini ka yi. Yanzu sai a ce babanmu bai yarda da Ƙur'ani ba, yana fifita wani abu akan Ƙur'ani sau 6,000. Irin wannan sharrin haka aka dinga yi. Amma sai ga shi yanzu wasu suka zo suna yi wa wasu, kuma sai ka saurara. A hana ka ka saurari wannan da ake wa sharrin, a ce yana zagin sahabbai. Da dai sun yi wasu sharrin amma an ƙure su, ko cewa 'yan Shi'a suna da ne Alƙur'anin su. Kafin su ce suna da Ƙur'ani, abinda suka fara cewa shine mala'ika Jibril ya yi mai yawa, ya yi kuskure.
Wannan kushe.
Eh, wai ya yi kuskure, Sayyidina Ali za a bawa annabci sai aka bawa, saboda haka Aliyun Rasulullah suke cewa. To kun san babban abin da ya karya gadon bayan wannan, sai zamana a duk duniya ba inda za ka ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad. Duk inda ka je ka karanta wannan ayar, ka ji irin wannan salatin, suwa yake yi? Yan shi su kadai. Sai aka kare tawa wa'annan. Aka zo maganan suna da alkur'anin su, aka yi juyin duniyan nan su kawo, an kasa. Na taɓa gaya muku wani malami a Sokoto, a wani masallaci, ya matsa wa jama'a, ya ce lokacin da suka je Iran shi ya zo da nashi alkur'anin. Aka ce akramakumullah, a taimaka a zo mana da shi. Shi kenan sai ya shirya da direban shi, ana idar da sallah ya fakin a wajen haraban, wajen abin nan, menene, mihrabin sallah, akwai ƙofa ta gaba, ya buɗe mai, sai ya zo ya ɗaga littafin haka, yana idar da sallah ya ce jama'a ga ƙur'anin wanga shi annan sha ƙur'anin, sai wube fice, sai aka fita da shi kan wani ya riƙe shi ya ce sai an gani. To sai tsoro ya kama su, sai suka daina maganar alƙur'ani. Yanzu abin da ya saura suna zagin su habboy. An yi an yi su nuna zagin sun kasa. Ina zagin yake? A daidai lokacin da mutanen nan, kamar yadda na faɗa a darasin da ya gabata, suke ɗaurewa masu zagin Ahlul Baiti gindi, tare da babu wani wanda annabi ya ce in an zage su shi aka zaga kamar su. Sai zaman a'a, siyasa ce. Maganar zagin sahabbai jama'a siyasa ce. Menene zagin? Ka faɗi abin da annabi ya faɗa a kansu, kare haƙƙin Ahlul Baiti da cewa akwai wasu daga cikin iyalan annabi da aka zalunta, wannan shine zagi a wajensu. Mu ba ma cewa muna yi wa sahabbai salati, sai dai mu ce al-akhyar, zaɓaɓɓu daga cikinsu, muntajabin. Ba ma cewa ajma'in, saboda in mun ce ajma'in mun ma annabi raddi, saboda annabi ya ce a sahabbansa akwai 'yan wuta. Buhari da Muslim duk sun tabbatar da wannan, kuma duk malaman musulmi sun yi ijma'i akan wa'annan ingancin wa'annan ruwayoyin. Sai ka zo ka ce dukansu, ta yanda hatta ayoyin da suke magana akan yardar da Allah ya wa sahabbai, wannan ayar da take magana akan Ridwan, laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara, wannan aya din da ta sauka bayan bai'atar Ridwan, zaka samu ita ma tana da sababin sauka. Idan ka je Kitabul Magazi, babin da yake magana akan bai'atar Ridwan na Sahih Buhari, zaka ga ɗaya daga cikin tabi'ai ya je ya sami ɗaya daga cikin waɗanda suka yi musharaka a wannan waƙi a ɗin, shine Bara bin Azib. Ya ce mishi, ya Bara, duba lak, kai kam aljannar tuba ta tabbata gare ka, sahibtan nabiyya ahlan wasahlan, da ka sahabin annabi, wa bayatahu tahta shajara, kuma ba ordinary ba, kana cikin waɗanda kuka yi bai'a wa annabi a ƙarƙashin wannan bishiya ɗin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da bayani yana cewa laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'una tahta shajara. Hakika Allah ya yarda da mu'mine lokacin da suke bai'a a ƙarƙashin bishiya, kana cikin su. Bara bin Azib sai ce, ya ibn akhi, innaka la tadri ma ahdathnahu ba'dahu. Kai ka san abin da ya faru a farko, amma baka san bayan wannan waƙi abba mai muka aikata bayansa, baka sani ba. Yanzu Barra da ya halarta, Buhari ya tabbatar su wayanda suke kafa mana hujja kan mai magana akan munafukan sahabbai wayanda suka cutar da annabi, wanda Allah subhanahu wataala ya magana su a Qur'ani, annabi ya yi bayanin su, kan mu karanta wannan wai shine zaƙin. To shi Barra bin Azib bai fahimci cewa dan wasu sun yi bai'atul Ridwan yana nufin shi kenan garanti ne da aljanna ba. Dan haka ake cewa wanda da shi ne muke cewa sahabban ƙwarai radiyallahu anhu Don wannan ayan ne Barra ya fahimci cewa a'a, wannan yana da alaka da kiyaye wannan abin da ka aikata, saboda ai Allah subhanahu wata'ala yana cewa a wani wajen: innal ladzina yubayi'unaka tahta ash-shajara innama yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim wa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi. Wayannan da suka yi maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, Allah suka yi wa. Ikon Allah da wannan hannun ƙudura na Allah shi ke saman hannunsu lokacin da annabi ya karɓi bai'ansu. Innama yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim. Sai Allah ta'ala ya ce wa man nakasa. Kinan wani zai iya warwarewa ko ba zai iya ba? Zai iya. Ya ce to duk wanda ya warware kansa ya warwarewa. Mun sha faɗa muka ce yanzu ana cikin azumin, kana cikin ibada, da aya za ta sauka a kanka sai Allah ta'ala ya bayanin halin ka cewa ya yadda da kai. Amma sai aka sha ruwa sai mutum ya je ya sha giya, wa iyazu billah, ko ya shiga alfasha. Wannan yardar da Allah ya da shi da rana lokacin yana cikin azumi sai ta bi shi a nan gurin. Wannan ya saba wa hankali. Haka muke cewa wayannan bayan Allah sahabbai mutane ne kaman kowa. A cikin su akwai me? As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Akwai wa'annan sabiqun al-awwalin. A daidai lokacin akwai allazina fi qulubihim maradun. Qur'ani ne ya faɗa cewa akwai masu cuta, har Allah ta'ala ya bayyana su. Me Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana dangane da irin wannan masu cuta a zukatansu? Fatara allazina fi qulubihim maradun yusari'una fihim. Bayan Allah fa ya kwaɗe su ne, la tattakhidh al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Sai Allah ya ce fatara allazina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaqulun nakhsha an tusibana da'ira. Allah ta'ala ya ce kakkurki Yahudu da Nasara majibincin lamarin da za ku dinga miƙa wa wilaya, ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su majibinta sashe ne. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, wa'anda ke jibinta lamarin su gare su daga ciki shi ma ya zama irin su sak, hukuncin su ɗaya. Sai Allah ta'ala ya ce duk da na faɗi wannan hukuncin, fataral lazina fi qulubihim maradun, sai kaga wa'anda a zukatansu akwai rashin lafiya, akwai cuta ta raunin imani, yusari'una fihim, suna gaggautawa ne, cikin gaggawa suke isa zuwa ga yahudun nan. Me yasa? Yaqulun, suna cewa naksha an tusibana da'ira, in talauci zuwa a wajen wa za mu samu bashi. Da haka alaka ce ta tattalin arziki tsakaninsu. Irin wayannan ne suka dinga haɗa kai da wayansu munafukai da wayansu kafiran, aka ci gaba da cutar da annabi a daidai lokacin da akwai munafukai sura su kutun ta sauka a kansu. Da ba dan alkurani ya zo mana da suran munafukai ba, har Allah ta'ala yake cewa idan sun ganka za su ce nashhadu innaka la rasulullah. Allah ya karyata su ko wallahu ya'lam innaka la rasul, wallahu ya'lam an mene, wallahu yashhad innal munafiqina lakazibun. Maƙaryata ne wa'annan munafuka. Munafukai musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Menene nifaka? Bayyanar da musulunci da ɓoye ne kafirci. Allah ta'ala ya gaya wa annabi cewa akwai wasu nau'i na munafukan da ko shi bai san su ba a cikin suratul Tauba, ko ba haka ba ne? Kai baka san su ba, mu muka san su. Akwai waɗanda sun yi zurfi a munafunci su a cikin wa min ahlil Madinati wa man hawlaha ne maradu ala nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. A cikin mutanen da ke zaune a Madina da kewaye akwai waɗanda suke zurfi a munafunci, kai baka san su ba, mu muka san su. Sai a ce mana a'a, mu yi shiru, waɗannan munafukan su suka kafa ka'idojin dole a ɓoye su. Yau idan malami ya fito yana bayyanar da hakikanin su da irin illar da suke wa musulunci da yadda suke kafa ɓatancewa annabi a littattafan musulmi, duk yadda za su zubar da kiman annabi shi suka dinga yi, suna daga kansu.
Yau aka samu wasu malamai muhakkakai a duniya suka gano cewa in ba a tace littattafan musulunci an yi bayanin wa'annan haƙa'iq ɗin ba, to fa musulmi za a samu matsala, matasa suna ridda. Aka samu wani mutum a Misira sunan shi Rashid, mutum ne talaucin shi ya kai shi ba Misire ne, aka ɗauki nauyin shi a wata kafa ne kuɗi ta faɗa da addinin musulunci, kuma ya iya debate, ya karanta waɗannan littattafan. Suka buɗe mishi gidan talabijin yana kwamawa, yana fitar da wasu bayanai a cikin Buhari da Musulun na tozarta annabi. Malaman Azhar sun kasa magana saboda mai suna tsoron kasa saba wa magabata. Sai ya kawo hadisi sai ce in ka fassara, ya ce to ai ba haka malaman ka salaf suka fassara ba. Sai aka samu muhakkakai cewa wannan salafin da suke kafa hujja da su, idan sun goyi bayan wa'ancan munafukan da suka cutar da annabi, to ai su ma ba aiko su ba. Aka samu matasa a can din a nan ƙasar Allah ta'ala ya fitar man da Amiru Wa'izin yake wannan hidimar. Sai da tikiti ya je ya tattauna da Rashid, mutumin ya dinga inda inda duk wanda ya gano cewa bai yadda da ingancin duk abin da yake Buhari da Musulun ba zai yadda ya zauna da shi ba. Sai gaya zai yi, sai ya kirkiri bahasi don tace waɗannan ingantaccen abun, ya fitar da hakikanin annabi yadda yake. Sai aka samu musulmi wai su suka yi gangami, suka yi sharri, suka daddasa karatun wannan bawan Allah ɗin, suka yada karatun da aka yi wajen awa 66, darasin awa 66 suka mai da shi minti 25. Wanda ko kalmar shahada za a iya yanka ta biyu a ce ka yi ridda. In ka ce la ilaha kafin ka ce illallah sai a ce kaji ya ce la ilaha, ba Allah ba wani ubangiji, sai a ce ka yi ridda. Ana iya yin haka ko ba za a iya ba? Duk lokacin da aka datse maka maganganu, haka suka yi wa bawan Allah nan, suka nufi a halaka shi saboda hidiman da yake wa addini, saboda mashabanci. To wannan din shine illa mushkilar mabi. Shi yasa a ran lahira za a kirayi mutane, yau mana da kulla unasin bi imamihim, a'immatun yad'una ila alkhair, akwai a'imma yad'una ila nar. Wasu imamai ne da suke kira zuwa wuta, wasu aljanna. Kai da ake ja kai ne abin tausayi. Shi idan wancan la Allah akwai wani abu da yake buƙata a duniyar sa yake samu, kai fa dan me zaka sallama masa kai baro? Shi yasa a nan gurin malam yake kawo wa cewa babban itiradin dai shine wannan, sun tsaya kyam kan cewa lallai maganar nan tana da alaka da muhabba ne da soyayya. Yake cewa to wannan dai yana cikin abubuwa mafifita wanda manzo ya isar, baya cikin al'amarin da Allah subhanahu wata'ala zai tsananta wa manzon Allah kan kawai a ce ya isar da mutane cewa annabi wai Allah da manzonsa suna son Ali kuma ku so shi. Kullu hazihi tadillu, don haka duk wannan suna nuni ala anna al'amra kana aksar min mujarradi muhabba adiyya, cewa al'amarin yana gaba da a ce soyayya ce ta al'ada. Tilkal muhabba allati kanat min awwaliyat al-ukhuwa al-islamiyya منذ بزوغ فزر da'awar islamiyya, wanda yana cikin farko farkon abin da musulunci ya koyar tun daga bayanan musulunci. ثم إذا كان القصد هو تبيان مثل هذه المحبة العادية، sannan idan abin da ake nufi shine bayanin wannan soyayyen ta al'ada, falimaza ya'mudu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ila istikhlas al-i'tirafat min al-hadirin qabla bayani qasdihi? To me yasa annabi ya dage sai ya samu mutane sun yi itirafi da kalmar shahada da sauransu kafin yayi bayanin makasudin abin da yake so ya isar musu? Fa yas'aluhum, ya tambaye su, alastu aula bikum min anfusikum, shin ba ni na fi cancanta da akan kawo kanku ba? Ayata nasab haza ma a bayanin muhabbatin adiyya, shi yanzu wannan yana dacewa da bayanin wata ƙauna ta al'ada? Wannan shine abin da za mu yi bayani nan gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. A ci gaba da tafsirin mu na suratul Ma'ida, a nan za mu tashi a aya ta 151, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala har zuwa 153: Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'dhin wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. فترى الذين في قلوبهم مرض يصارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. Wannan ayar tana ɗaya daga cikin ayoyi da yawa daga cikin masu tafsirin turmi ba su cika tantancewa da yanayin alfazi na Alkur'ani mai girma ba da kuma mahallin shahid da inda ayar take magana. Wannan aya tana magana ne a lokacin da Yahudu da Nasara na zamanin manzon Allah suka zama suna haɗe da su da Ƙuraishawa wajen yin mu'amara da shirya makirci da zagon ƙasa wa manzon Allah. Sai zamana akwai abin da Larabawa suke cewa tahaluf. Tahaluf shi ake cewa menene? Yan rantsuwa. Akan samu ƙabila da ƙabila, misali dangi-dangi daban-daban, akan ce musu banuwa na banuwa ne. Kasantuwan yanayin rayuwar jahiliya ba gwamnati ba ce ƙwara ɗaya mai ƙarfi wacce za ta ba da tsaro da kariya, sun kasance suna yin abin nan wannan tahalufin, sai wannan kabilar ta samu wata kabila mai ƙarfi, sai su je su kulle yarjejeniya na taimakekeniya da su, shi ake cewa tahaluf. Kuma suna kiran wannan da wilaya. Wannan tahaluf din kan shi wa'annan ayoyin suke magana cewa suna shirya wata yarjejeniya da rantsuwa kan za mu taimakekeniya, idan wani abu ya kawo mana na farmaki za mu haɗu da ku wajen ku taimaka mana mu mayar da raddi akan makiyanmu, idan su ma kuma wani abu ya shafe ku za a yaƙe ku, mu ma za mu mayar da martani. To sai zamana a zamanin manzo, kamar yadda za mu gani, akwai wasu mutane guda biyu waɗanda sun ƙulla irin wannan yarjejeniyar da Yahudawa da Nasaran da suke raye da su a Madina. A lokacin kuma su wa'annan Yahudun sun fara bayyanar da ƙiyayyarsu da gaban su manzon Allah. To shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wa'annan ayan yake magana dangane da irin wannan alaƙa, cewa alaƙa ta ba da kariya, ka yi tsammanin za ka samu kariya daga wajen makin Allah. A nan sai Allah ya yi maganan su da sunan ahalin kitabi ba. Alhali kun ji a baya muna ta magana akan me? Ahalin kitab, ahalin kitab. Me yasa a nan gurin sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda? Ba inda Allah ta'ala ya ce la tattakhizu ahlal kitabi. Saboda ne? Saboda a can gurin idan har da a ce wayannan mutanen sun yarda da littafin su, akan littafin su ne, to da sun fi cancantan a yi alaƙa, musulmi sai alaƙa da su fiye ma da sauran Ƙuraishawa da sauran Larabawa wayanda ba su da alaƙa da addini. To amma kasantuwan nan da aka jingina lamarin zuwa ga Yahudanci da Nasaranci. To al'amarin yanzu ya fita daga tsaiko na control ɗin addini. Ba saboda addini suke cutar da annabi ba, suna cutar da shi ne saboda ƙabilanci. Kun san tarihi ya nuna cewa Yahudu sun zo sun zauna a Madina ne sakamakon karantawa da suka yi a littafin su cewa annabin ƙarshe a nan gurin zai rayu. Mun karanta wannan tun a Suratul Baqara, a tafsirin Suratul Baqara, shekarun suna da tsawo sosai. Duk mun yi bayanin wannan, in aka bibiyi kaset din na baya da za a samu cewa dalilin da ya sa suka zo suka zauna a wajen saboda sun ji an ce musu annabin ƙarshe a nan zai hijira. Da ya bayyana cewa annabin ƙarshen nan Balarabe ne, ba Yahude ba ne, sai suka bijire, suka ce suka dinga kawo uzurin da ba suka yi imani. To lamarin ya koma ƙabilanci ne. A nan ba ana yakansa saboda addini ba ne, a'a, saboda ƙabilanci da kuma zagon ƙasan da suke wa musulunci. Sababin nuzul: نقل الكثير من المفسرين، da yawa daga malaman tafsiri sun nakalto anna Ubada bin Samit, shi Ubada bin Samit al-Ansari al-Khazraji, ba Khazraje, قدم إلى النبي صلى الله عليه وآله بعد غزوة بدر. Ya zo wajen manzon Allah bayan yaƙin Badar, wa zakara lahu anna lahu hulafa min al-yahud. Sai ya gaya wa manzon Allah cewa yana da abokanan hal rantsuwan kariyan nan da suke yi, shine tahalufi, ƴan rantsuwa ake ce mata da Hausa. Suna da wannan alaƙa na ƴan rantsuwa shi da Yahudawa, na yarjejeniya na wilaya a tsakaninsu. Zauyi udda wa adad, suna da ƙarfin makamai kuma suna da adadi. Udda shine tanaji, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Nan suna da kayan aiki na kuɗi da makamai, sannan suna da adadi. Yace wannan ne ya sa mu a nan Madina kafin zuwanka mun yi wannan yarjejeniya ta ‘yan rantsuwa mu da su. Wa akkada lin nabi, ya ƙarfafa wa annabi annahu yuridu bara'a min sadaqatihim, yana so ya barranta daga wannan alaƙar da aka kulla tsakaninsu, saboda yadda suka ga suna haɗa kai da mushrikai suna neman cutar da annabi. Wa man ahadahu ma'ahum, da wanda yayi wannan ɗan rantsuwan ta alƙawari tare da su, ma damu yuhaddiduna almuslimina bil harb, matuƙar sun ci gaba da yi wa musulmi barazana cewa za su yaƙi musulmi. Wa qala, ya ce bi annahu yuridu an yakuna halifan lillah wa li nabiyyi, so yake ya zama alaƙar shi kawai yarjejeniyar shi da Allah sani da manzon, bai dogara da kowa ba sai su, duna siwa huma ba wani su ba. To su biyu ne manya a cikin shugabannin Madina lokacin. Akwai ɗaya ɓangaren kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul. Amma Abdullahi bin Ubay farafada tanassul min ahdihi ma al-yahud, sai shi ya kiyarda ya rabu da wannan alkawarin da suka yi na yarjejeniyar taimakekeniya shi da Yahudu. Wa atazara, ya faɗi uzuri da annahu yakhsha al-mashakil, sai sai iya rabu da waɗannan mutanen wanda alamu na nuna ƙarfinsu da ƙarfin tattalin arzikinsu, yana tsoron mushkila. Wadda annahu yahtaju ila al-yahud, ya ce shi fa yana da buƙatar Yahudawa. Wa azhara an-nabi sallallahu alaihi wa alihi khashyatahu, manzo Allah sai ya bayyana da tsoronsa ala Ubada bin Samit wa Abdullahi, da shi Abdullahi bin Salul, ya nuna tsoro min sadaqatil yahud, cewa waɗannan Yahudawan alaƙar ku da kuke da su akwai matsala, mushiran ila anna khatara sadaqatil yahud ala Abdullahi akbar min khatari ala Ubada bin Samit. Yace kuma hatsarin akan kai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya fi hatsari. Sai jin nasiha, rashin jin nasiha ne ya sa yau duk kowa ya yarda Abdullahi, menene Abdullahi bin Ubay bin Salul. Da an ce munafiki sai ka ji mutum ce kamar su Abdullahi bin Ubay, kai ka sai shi kadai ne ma munafiki. Alhali da gaske sahabi ne, yana cikin farko inda suka sallama suka musulunta a wajen ma'aiki. Wasu yaƙin ma ya tafi tare da annabi. Suratul Munafiqun ɗin nan da take magana, ai shi ma da shi aka je yaki.
Amma a hanya ya zo yana cewa la in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azzu minha al-'azal. Bari dai a koma Madina sai maɗaukaka sun fadda kaskantattu. Su ai kaskantattu baki sa annabi, wanda suka munafikai ne. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta ne yanfaddu. Kan ku cire, ku ciyar da sahabban da suke taru tare da annabi, in talauci ya ishe su sa gudu sa watsi. Allah ta'ala ya ba su ansa, walillahi al'izzatu wa lirasulihi walil mu'minin, kai zuwa ƙarshe. To a nan manzo Allah ya ruwayan nan ta ce annabi ya ce ya fi tsoron ma Abdullahi ma fiye da Ubada bin Samit, ya fi ji mishi tsoro akan wannan alaka. فقال عبد الله بأنه ما دام الأمر كذلك. Sai Abdullahi ce to al'amarin haka yake, fa innahu sayatakalla an sadaqa wa ahdin ma al-yahud, to zai iya barin su din, amma ƙarya yayi a lokacin. Fa nazalat al-ayatu al-akhira wa hiya tuhadhdhiru al-muslimin min at-tahaluf ma al-yahud wa an-nasara. Sai wannan ayat ta sauka tana tsoratar da musulmi kai irin wannan alaka na yarjejeniyar tsaro tare da yahudu da nasara. Kuma wannan aikin wallahi yana nan a Najeriya. Ƙasashe da yawa da suka amincewa Amerikawa da Isra'ilawa akan tsarin tsaro, za ka samu cewa su ne suke ba da makamai. Yau kowa ya san abubuwan irin wa'annan ƙasashen da suke zuwa, duk wannan shiriri na su Boko Haram na waye, wallahi da akwai hannunsu. Wannan kuma mu'jizar Qur'ani ne. Mutane ne maƙetata, su suke ƙirƙirin yaƙoƙi ba don komai ba saboda su sayar da makamai. Ban ba haka ba kamfanonin ƙera makamai za su yi kwantai. Don haka dole suna son su ƙirƙiri yanayi na farko a ba su kwangila. In ƙasar ba ta da kuɗin da za ta bayar na kwangilan, to su sai a biya su da fetur da ɗanyen mai, su taimakawa 'yan ta'adda a ƙasashenku, su yi tafasa abubuwa, su rusa buniya ta hakiya na ƙasar, arzikin ƙasa, sai a ba su kwangilar gina ƙasa, sai su zo sun sa wa mutanen su kayan aiki, sannan su sayar muku da makamai, su kuma dinga taimakawa 'yan da makamai. Duk yau abubuwan da yake faruwa a duniya, ta ina ake samun makaman? Daga ina ne 'yan ta'adda ke samun makamai, alhali su ba gwamnatoci ba ne? Ta hanyar su ne, ta hanyar su. Don haka mutum ya yarda da waɗannan ƙasashen akan wai za su taimaka mishi wajen samar da tsaro, wallahi ƙarya ne. Duk gwamnatocin da suka yarda da su akan harkar tsaro, sai ka samu sun ban musu wata matsala a ƙasashen su. Yadda Allah ta'ala ya maganar su nan a Qur'ani kan cewa dan dai ta halu wanda ku dogara da ƙasar ku dogara da kanku akan abin da ya shafi tsaro. Mafi yawan wa'annan ƙasashe din suna son su istiglalin ku ne, su yi amfani da ku, ba maslahar ƙasashen ku suke so. Shi yasa a nan gurin yake cewa laqad hazzarat al-ayatu salat al-akhira al-muslimin. Wayannan ayoyin guda uku da muka karanta na ƙarshe sun tsoratar da musulmi, sun kwaɗe su bi shidda da tsanani min ad-dukhul fi ahlafin ma al-yahud wa nasara, kan su shiga cikin ƴan rantsuwa da su da yahudu da nasara, kulle yarjejeniyar tsaro tsakanin su da su. Fal ayatul ula, su zama wai su ne za su taimaka musu wajen ba su kariya. Yace fal ayatul ula tamna'u al-muslimina min at-tahaluf ma al-yahud wa nasara. Aya ta farko tana hana musulmi yin wannan yarjejeniya tare da yahudu da nasara, aw al-i'timad alaihim, ko dogaro da su. Ai annal imana billahi, cewa imani da Allah yujibu adam at-tahaluf ma'a haula, yana lizimta rashin amincewa da wayannan, in kana zalika li aghradin wa masali madiya, in dai saboda wani fa'ida na duniyanci ne. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya koyar da kuka imani, la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya, kada ku yanki yahudu da nasara su zama waliyai. Mun ga abin da Gaddafi ya samu kanshi a ciki, wani irin abu ne bai yi musu ba a ƙarshe, wani abu ne ba su sama ƙarshe.
Suka gano irin tarin arzikin fetur ɗin da Allah ya jirge a wajen, su suka buɗa wa 'yan ta'adda, su suka zuga 'yan ta'addan ƙasar, suka yi mishi kisan gilla. A ƙarshe yau ƙasar su ga inda take. Alhali da Libya tana daji, wannan mutumin duk da yana da nashi nau'in na zalunci, amma ya yi ƙoƙari ya samar da abin more rayuwa mutane. A Libya ne za a yi ɗan ƙasa aure, a gina mishi gida, a ba shi maƙudan kuɗi, sama musu aikin yi kan ba iyaka. Mutanenmu da ke zuwa Libya, mutanen ɗan Najeriya da sauransu, duk suna faɗin irin yanayin rayuwarsu. Yau yaya rayuwar take? Dogaro da wa'annan mutanen, su suke bindige ƙasashen mutane. Duk fitintunin ƙasashen musulmi a yau, a Siriya ga abin da yake faruwa. Yau Saudiya su ke ba su makamai wajen shekara nawa suna lugudan wutawa musulmi yan uwansa a Yaman. Yaman 100% na mutanen Yaman, duk inda bom ya sauka a Yaman akan musulmi zai sauka. 100% na Yamanawa musulmi ne. Amma yau Saudiya ta rugurgu da ƙasar, kuma duk ƙasashen Larabawa babu ƙasar da ta kai wannan talauci. Tare da haka sun yi rusa komai, duk wani abu da ya saura, dukkan yarjejeniya na duniya na tsarin tsaro za ka samu wa'annan sun ba su daman su saba duk wata ƙa'ida ta shishigi a ƙasar mutane, ƙasa mai cin gashin kanta, mutum ya zo ya jira a ciki. Wa'annan dokokin duk an mai da duniya kawai na mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi. Wannan ne ya sa ma irin wa'annan ƙasashen ba sa san shugaban da talakawa ne suka zaɓe shi, ba sa so. Sun fi son ka zo ta hanyar maguɗi, sai su nuna maka, su ce mun san cewa ba ci kai ba, dole kai musu biyayya, ka karɓi sharuɗansu, ka riƙe musu ƙaho ƙasar su dinga tatsa. Abin da suke yi kenan. Wannan abin da Alkur'ani ya faɗa dangane da su, irin wa'annan ake magana, ba ɗaiɗaikun musulmi ko bai kirista ko bai yahude talaka wanda bai shiga irin wannan badakalar na siyasar duniya da ƙoƙarin danniya da haifar da zalunci a duniya ba, ba da su ake ba, da irin wa'annan azzaluman ne. Kuma tun wannan lokacin Alƙur'ani ya sauka a kansu yake magana. Kuma tajriba da isira yana ƙara nuna wa'annan mutanen ba su da ikhlasi. Yau ko hukukin insan da zaka ji ana magana, zaka samu jabu ne, ɓangare ɗaya ne. Duk abin da Isra'ila ta yi Falastinawa za ka ga ba a magana shi. Amma da musulmi za su yi nasara su rama akan wani abin da aka yi, za ka ji an yi ta a kai. To wannan ɗin ne shari'a da ainihin koyarwar musulunci take tsorata mutane kan cewa kar su amince da wa'annan. Ya yi wallazi na amanu, ya kuwa da kuka imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kan ku riki yahudu da nasara awliya. Wa kalimatu awliya sigatu jam'in min wali. A nan gurin an yi amfani da ita a luga ne, yake auliya siga ce ta jam'i na waliyi, wa hiya mushtaqatun min masdar alwilaya, kuma an fito ta daga masdarin wilaya ne. Wa hiya bi ma'anar taqarub, a nan ta zo da ma'anar taqarubul wasiq bayna shay'in, cewa ku zama kuna da kusanci mai ƙarfin gaske tsakanin abu biyu, shi ake nufi. Kada ya zama kuna da kusanci ta yadda maimakon ku ƙarfafa juna tsakanin ku iku, sai ku je kuna koyo, kuna ɗauko wa'annan mutanen da ba su da tabbas. Wa qad waradat ba'd sada bi ma'anar sadaqa, ta zo wannan kalmar da ma'anar abokantaka, wa tahaluf wal ishraf, da wannan rantsuwa rantsuwa da ishrafi, mutum ya nemi wancan ya zama shine shugabansa, wato kamar da ba yahude ko ba nasara ya zama shi zai jagoranci lamarinka. Allah ya hana wannan. Lakin bin nazar ila sababin nuzul wal qara'in al ukhra al mawjuda, ya ce idan muka kalli sababin sauka aya da qarinoni, alamomi al ukhra al mawjuda, wasu da ake samun mu a cikin ayan, fa innal murad laysa man al muslimina min iqamati ayi alaqa. Ana abin da ake nufi ba shine hana musulmi kulla kowace alaka ta tijariya wa ijtima'iyya ma al-yahud wa nasara, na kasuwanci ne ko na zamantakewa Siyayya ku ba wa Yahudawa kwangila su zo su wajen menene sun mai su menene sun fi ku kwarewa akan wannan, ku gayyace su yi muku, ba shi ne shari'a take magana. Abin da take magana, dogaro da su wajen ba ku kariya, wajen samar da tsaro a ƙasar ku. Mafi yawan su kha'inai ne. Kuma jami'an tsaro ko na ƙasar mu su bincika, su bi diddigi, wallahi za su iya ganin wannan. Za a iya nuna ana baka tsaro ta nan gurin, amma ta wani ɓangaren kuma su suke buɗawa makiya. Suna yin wannan, sun fi kowa cin amana, saboda su abin da suke kallo kuɗi kawai, kuɗi a lamarin. Kun ɗauko su kwangila, kun ba su aiki, za su kawo muku bataliya kaza na sojoji su zo su zauna. To in ba a yi sa'a ba, za kuma su buɗa wa 'yan ta'addan da kuka kawo su da ninin su ba da kariya, su za su dinga ba su makamai. Sai ga a ƙarshe ba za a iya murƙushe su. Tajirba ya tabbatar da dogaro da su 100% a kan tsaro hatsari ne. Shi yasa za ka iya amfana da su akan harkokin kasuwanci, harkokin kwangila, abubuwa da yawa, amma a tsaron ku kar ku yadda da su. Yace nan gurin ba an hana ku alaƙa da su ta zamantakewa ba ne, balil maqsud huwa man'ul muslimin at-tahaluf ma'a ha'ula'i aw al-i'timad alaihim fi muwajahati al-a'da. Anan abin da ayat take nufi, hana musulmi yin ɗan rantsuwa da su ko dogaro da waɗannan wajen fuskantar makiya, ba za su taimaka muku ba, ba za su taimaka muku ba. Wa kana qadiyatu tahaluf ra'ija fi zalika al-asr bain al-arab. Yace yin wannan kullun rantsuwar ɗan rantsuwa na kariya abu ne da ya yadu yawan zu tsakanin Laraba. Wa kana yutlaqu ala zalika alwila, kuma sukan kirayi wannan ma da wilaya, su ce ai suwa ne muna da tahalu ko auliya ummu ne. Wal mulfit lin nazar, abinda ya kamata a yi la'akari da shi a nan jihazil aya, a wannan ayan, annaha lan ta'tamidu tasmiyat ahlul kitab. Anan sai ba ta yi amfani da kalman ahlul kitab ta kiraye su da shi ba. Lada tahaddusuha an atba'i diyanatayn samawiyatayn al-ma'rufatayn. A lokacin da take magana da wa'annan mutanen na Yahudu da Nasara, wa'anda an san addinin da suke bi dukan su biyun, amma sai Allah da ya amfani da kalman ahlul kitab a nan ba. Me yasa? Bal ustukhdimat kalimatai al-yahud wa nasara, sai aka amfani da kalman yahudu da nasara. Wa rubbama yakunu hadha isharatun, ya ce ta yi dalilin da yasa aka yi haka wata manuniya ce ila annal Yahuda wa nasara, cewa su yahudu da nasara law kanu ya'maluna bi kitabihim as-samawiyyin, da ce suna aiki da littafin su da Allah ya saukar musu da shi, lakana atba'u hazain ad-dinain, da zai zama ma biya wa'annan addinan na yahudu da nasara khairu halifa faini lil muslimin, da sun zama su ne mafi alherin wa'anda ya dace musulmi su kulla alaka da su, da da gaske suke yin addinin nasu. Lakinnahum tahadu ma'an, ittahadu ma'an, sai dai su biyun nan sun kulla haɗin kai ne, la bi amrin min kitabihim, ba saboda al'amarin littafin su suka yi haka ba, bal li aghradin siyasiyya, saboda hadafi na siyasa, wa takattulatin unsuriyya, da kulli na kabilanci da jin cewa jinsin su yafi na kowa, wa amsali zalik, da ire-iren wannan. Jama'a, kabilanci yana da hatsari, yana ɗaya daga cikin abin da Allah yake ƙi a cikin ɗan adam. Laysa minna man da'a ila al-asabiyya, laysa minna man da'a ila al-asabiyya, baya tare da mu wanda ya da'awan asabiyya. Duk lokacin da aka samu wata al'umma kabilanci ya shiga cikin lamarinta, to wallahi sai ta wargaje. Addinin musulunci yana ɗaya daga cikin abin da ya yaƙa sosai, ya yi faɗa da shi, shine ƙabilanci da ɓangaranci. Ya ɗauka cewa innamal mu'minuna ikhwa wa aslihu baina akhwaykum, mu'minai yan uwa ne, ku gyara tsakanin yan uwantakan. Kada ku yadda wani tsari na ɓangaranci na gari kaza, yare kaza ya bayyana a cikin ku. Wannan yana bayyana zai rusa ku, nan take zai rusa ku, kuma ba za a sami Yardan Allah a cikin wannan. Wannan ne ya sa manzo sallallahu alaihi wa sallam za mu ga irin abin da ya zo da shi. Misali, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kasance ya tattara dukkan ƙabilu. Za ka samu ɗan Habasha, ɗan Afirka a cikin sahabbansa. Za ka samu akwai Suhaib Barumi a cikin sahabbansa. Za ka samu akwai Salman Bafarisi a cikin sahabbansa. A cikin kitab Manaqib Sahaba na Sahih Muslim akwai wannan ruwayar da ta zo wanda na sha karanta muku ita, wanda wata rana wa'annan guda uku, wa'anda dukansu ba Balarabe ko ɗaya, kuma babi ne ya kawo hadisi akan manƙabarsu a cikin Sahih Muslim, ya kiraye shi da babi na manƙabar Salman al-Farisi, Bilal al-Habashi, Suhaib al-Rumi. Sai ga wannan ruwaya yana magana akan darajar su a cikin Sahih Muslim, a cikin ba kitabu Manaqib Sahaba. Shine hadisi na farko, kuma ina jin shine ma hadisi ɗaya da ya kawo. Menene yasa ya kawo shi? Ya ce a wannan lokacin sun kasance suna zaune a masallacin Annabi a Madina. Can sai ga Abu Sufyan ya zo. Malamai na cewa wannan abin ya faru bayan sulhun Hudaybiyya da aka kulla tsakanin manzon Allah da mushrikai, sai wasu daga cikin khulafa na Quraishawa suka saba wannan sulhun, sai zama da yanzu an warware, Annabi dole ya ke su. Abu Sufyan dan su ƙara jinkirta abin, sai gashi a doki ya karzo ya zo Madina, ya isa wajen masallacin Annabi, yana ƙoƙarin ya gana da shi. Don me? Don kada a ɓata wannan sulhu ɗin, tun da ka'ida na wannan yarjejeniyar da aka ƙulla na zaman lafiya, tun da su suka warware shi, to dole za a warware, kuma za a ci gaba da cewa za a iya ci gaba da yaƙin da ake a tsakani. To yana dosowa sai dukansu suka yi kwafa. Kun san kwafa ko? Shi ne mutum ya ga wani abu kai wani haka a zuciya. Suka yi kwafa, suka ce: "Wallahi ma akhadat siyufullah min unqi aduwillahi ma akhadaha." Suka yi kwafa suka ce: "Mun rantse da Allah, takubban Allah ba su damƙi wuyayen makin Allah damƙar da ya dace da shi ba. Ina ma da an kawar da wannan munafikin makin Allah." Yana faɗin haka nan, suna faɗi, sai zama a gefe kuma akwai Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Sai ga wannan mutanen wasu ƙabilu baki kawai sun za su faɗi kalma ga shugaban Ƙuraishu cikin manya-manyan Ƙuraishawa, ya ce: "A taquluna haɗa li shaykhi Quraish wa sayyidihim?" Malamai su koma su duba Sai Muslim. Ya ce: "A taquluna haɗa, yanzu wannan za ku faɗa, li shaykhi Quraish, ga shehin Quraishawa, wa sayyidihim, kuma shugabansu?" Aji ga manzon Allah, yau akwai wani shugaban Quraish? Annabi ba Quraish ba ne, ba Quraish ba ne, amma wannan abin ya dami Sayyidina Abubakar, kuma lalle yana da alaƙa da damuwa, saboda da a ce wa'annan Larabawan Quraish ne suka faɗa ba damuwa, amma a ce wani mutum ɗan Afirka baki, wani Bafarise wanda suke ce musu ajami, da wani baturen Rum, su ne za su haɗu su faɗi wannan, sai a waya dame shi. Yanzu wannan za ku faɗa wa shugaban Ƙwarai sha'a sayyidun? To Allah ta'ala ya sa akwai alƙalin alƙalai yana da rai, manzon tsira. Sai na Abubakar bai yi haƙuri ba, sai ya je ya same shi da kansa, ya je ya gaya wa Annabi cewa ga fa irin taɓargazar da Suhaibun Rumi da Salman Farisi da abin nan Bilal Habashi suka aikata, sun faɗi mummunan kalmawa.
Shugaban Qurayshawa Abu Sufyan, Annabi sai ya tashi ya kalle shi, ya ce la'allaka aghdabtahum ya Aba Bakrin. Haka ya kiraye shi, sirikinsa ne, abokinsa, yar sai na Abubakar tana gidansa. Ya ce ya kai Abubakar, la'allaka aghdabtahum, kai wannan kalmar da ka faɗa fa ka fusata su. Sai Kamal da yake kawo wanda yake cewa to sai fushin man sai ne. A'a, wa'annan bayin Allah fushin su fushin Allah ne. Saboda haka in ka kuskura kai fushi, to waye fushin su? Allah ne ya fushi da kai. Saboda sun ki Abu Sufyan ba ƙiyayya na ƙabilanci ba ne, ƙiyayya na addini ne. Fushinsu da hamasarsu da ɓacin ransu saboda addinin Allah ta'ala ne. Wannan Allah ya ce la'in kunta aghdabtahum, to idan ka kasance ka fusata su, laqad aghdabta rabbak, to Ubangijinka ka fusata. Nan take sai na Abakar jikin shi na rawa, ya garza ya je wajen su ya ce ya ku ƴan uwana, na fusata ku? Suka ce kakka damu, yaghfirullahu lak. Su sun san hatsari ne wannan, saboda shi ma yanayi ne da nan muke cewa mu a wajenmu da aiki ne ake samun fifiko, ba mukami na siyasa ba. Yau tsakanin Suhaibun Rumi da Bilal al-Habashi da Salman al-Farisi, waye ya fi sanin abin da Allah yake so da Sayyidina Abubakar? Waye fi sani a wannan ruwa? Waye fi sani? Sun fi shi sani. Yau da a ce ba annabi, muka ci gaba da koyi da Sayyidina Abubakar wajen girmama wancan makin Allah. A wajen Sayyidina Abubakar, Abu Sufyanu ba makin Allah ba ne, shugaban Qurayshawa ne, sayyidinsu ne. A wajen Suhaibun Rumi da Salman al-Farisi da Bilal al-Habashi, aduwullahi ne. To wanne ne gaskiya? Wanne annabi ayyana? Ra'ayinsu wa'annan duk da ba Larabawa ba ne, saboda addini shi ba ƙabilanci yake bi ba. La tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, mai Allah yake yuwaduna man hada Allah wa rasulahu, su kaunaci wa'anda suka ƙi Allah da manzansa. Ba za ka samu mumine sai haka ba. Walau kanu aba'ahum aw ashiratahum. Irin wa'annan Allah ta'ala ce su muka rubuta imani. Su wa'annan sun sufatu da wannan ko ba su sufatu ba? Saboda haka a nan gurin karma wani lokaci tasirin kabilanci in ka yadda ya ratsa kai aiki a cikin addinin ka, to wallahi za ka zama irin wannan. A nan gurin ya kamata alaƙar ka da mutane ta zama alaƙar Allah da annabi. Ina muku wasiya da ni kaina akan hakan a alaƙoƙin abokai, a cikin abokananku, idan abin da ya haɗa ku na addini wanda kuke aiki don ganin bunƙasarsa, to ya zama gudunmawan da kowane ɗayan ku yake bawa addini ya zama matsayin abokin ya ƙara akan a wajen ka fiye da gudunmawan da zai baka a aljihunka. Ka so shi akan wannan fiye da wannan. Ƙa'ida ta addini shine ka so don Allah. Na sha gaya muku wannan. In za ka so mutum, ka so shi don Allah. Kada ya zama na mutum kana tare da shi, ka san irin hidimar da yake wa Allah da annabin Allah da addinin da kai imani da shi, amma kana kin shi saboda wani abu ya haɗa ka da shi. Wannan abin da ya haɗa ka da shi ko ne bai kai kiman abin da ya haɗa ku na addini, bai kai daraja abin da ya haɗa ku na addini. Ga irin gudunmuwa mun ga samfuri, kuma dole mu maimaita wannan. A gaban mutum huɗu da muka tafi muka zauna da darakta SS, ya faɗi wata kalma babba, zan yi kawai ishara ne, ba zan fito da ita sosai ba, amma ina son in yi haka ne saboda su ɗan uwa sun sani. Ɗaya daga cikin wanda da yawa a cikin wayannan abubuwan yana cikin wayanda aka dinga suka. Na taɓa magana akan irin wannan daga gina wannan makarantar.
Daga gina wannan santa ne, saboda ai wasu sun yi ta ziga kan ka a ba da taimako, sun haifar da shakku, saboda aikin mu haka nake yi. Yau ɗaya daga cikin sirrin nasarar da mu'assasar Rasul Azam, kila an kawo muku pamphlet kun gani, kun ga inda muke da masallatai baja-baja. Da can duk inda za mu lokacin da muke gina Hausa santa ta farko a Kano, da yawa daga cikin waɗanda suke nan da ɗaliban mu har iyalan mu ba wanda ya san inda ake gina da ya ake gina, mun ɓoye. Ahlul ne suka ce ku nemi nasara a lamarinku da ɓoyewa. Saboda haka a nan ma a lokacin da ake gina santa haka muka gaya wa waɗanda suke wakilcin aikin nan aka ɓoye. Da yawa ba su san a ina ake gina baya ake gina, saboda lokacin da ka fara abu kana da ɗan hamayya, kana da makiya, kana bayyanar da shi za a rusa. Lokacin nan aka samu wasu waɗanda su ne shugabannin fitintunun kwanan nan suka dinga surutu, suka hana da yawa daga cikin yan uwa suna da halin da za su sa gudunmawarsu, amma wallahi ko kwandala babu kudinsu a cikin ginin nan. Daga kumusi wanda shine kashi 60%, sai kashi 40 daga wasu muminai wanda ba wa'annan a ciki, ba kwandalarsu a ciki. Idan sun sa su zo su faɗo nawa suka samu biya su. Sun ƙi, an samu mawa wani ne yana zuga su kan cewa kasu ba da gudunmawa, ƙarya hidimarsa yake yi, ba wani ginin da ake yi. Sai bayyana kawai sai aka zo aka buɗe. A lokacin da muka fara tafsiri a nan abubuwa sun bayyana, wallahi ba waɗanda ake suka zaga mun ba, ta yin Ali Baba shi ne ya tona mai, ya ce gashi gashi, a lokacin shi ne bodyguard ɗina. Na ji abubuwa hankali na ya tashi ba tare da sun sani ba, na zo ne magana a nan gurin. A wannan shekarar ɗan uwa daga Gombe sun fi 20 waɗanda suka dinga aika min da tsinuwa, aka dinga ba su waya. Tun ina rubuta suna sai in ce zagi ɗaya, zagi biyu, har sai da na ga memory na zai cike da rubuta zagi zagi. Kuma bi san wayannan mutanen, wasu su daga baya sun zo suna cewa a yi musu afuwa, daga baya ne ce mu dama ba ma riƙe wannan, in dai akan abin da ya shafi gaskiya ne. Saboda me? Saboda abun mai musu ba tun farkon lokacin da muka yi wannan. Jama'a a nan gurin muka fara, kowa ya sani lokacin da ake abubuwan nan a rumfa. A ranar da na fara zuwa, lokacin da muka zo ƙasar nan muka fara abin da muke yin nan, da rumfuna muka fara yi. Muna tare da ku a Tal'udu, a wannan gandu, a waya da muka yi a masauki na lokacin ba a da wayoyi a hannu da yawa a wannan shekara ɗin, sai 'yan tsiraru, ni kai na bani da waya. Sai zaman da dai in an sha ruwa na kan yi waya daga matsuguni na a nan gurin inda muke shan ruwa. Da na waya labari ya zo min cewa aron gurin da aka bamu wani ɗan uwa ne, suna da kango suka bamu guri aro a Kano muka fara karantarwa. Kuma 'yan Jafaru ne dukan su biyu, sai dai ɗaya ɗan gwagwarmaya ne, ɗaya ɗalibinmu ne. Sai da ɗalibanmu suka kashe kuɗi wajen gyara gurin, suka nome daji ba za har macizai akwai, suka samar da waje, sun kashe kuɗi sosai a kai. Mun dawo nan, ina nan kawai sai aka ce an zuga wancan suka ƙwace gurin. Lokacin da nake gaya muku ban san lokacin da hawaye yake zuban mun ba, muna gandu. Wasu ku za su iya tunawa. Na ce saboda mun zo muna son mu karantar da shi an ci zalla ne wa Ahlul Baiti hidima, shine ake mana wannan bita da kullum. To ina tabbatar muku da ga mu ga Ahlul Baiti zani. Sai zama na makarantar da duk muke yi dama can farkon zuwan mu mun zo mun sami mun ce wa Iraniyawa mu za mu aiki na shi'anci ɗan Najeriya ne. Da haka ɗan gurin hayan da muka samu yana karewa, shi kenan ba mu da guri inda za mu karantar da ɗalibai. A ƙarshe sai muka haɗa su a gidan marigayi Malam Awal Tal'udu a rumfa, a nan muke karatu tun kafin ma a samar da rumfa. In an yi ruwa sai dai mu fasa. Har ya zuwa lokacin da muka yi launching. A lokacin gwagwarmaya ta yi launching a Kano, an samu sama da miliyan 50 Mu muka yi launching da alƙawura, an sami wasu kuɗi zunzurutu 150,000, alƙawari 150,000 ya zama 300,000, aka dinga yi mana dariya ana izgili. Sai ga shi wannan ɗin ya zama asasi da ya haifar da wannan hauzar da har yau a Najeriya babu irinta. To nan ma haka abin da ya fara a Gandu. Shekara 2 muka yi muna zuwa Gandu. Malam Bello rumfar shi ta islamiyya shi yake ba mu aro a nan muke. A lokacin muka yi shawara gidan Alhaji Inuwa a nan kusa da filin mai Lebo House, wani ɗan ƙaramin gida aka ba mu haya. A nan muka fara ofis na farko. Mun shekara 2, tsakanin 2 da 3 ya zama na wannan gidan zai sayar da shi, sai ce amma yana da wani. Shine dalilin zuwan wajen casan ne shinkafa. Daga nan Allah ya ba mu nan ta hanyar da kuka sani, wasu ku sun sani. Daga nan aka fara, muka ci gaba da bin sirriya. Duk lokacin da ake yi, duk mafi yawan waɗanda suka saba fitina akan abin da suka so su rusa nan, wallahi ba sa nan, ba su san irin faɗi tashin da ake ba. So bai kamata irin wannan ya faru ba, ya ci gaba. Bai kamata ya faru ba. Babu inda shi an ci ya zama na aka samu damammakin a yi wa Ahlul Bait hidima, ya zama da muka kiyaye mutuncinmu a tsawon wannan zaman da muka yi. Yan uwa sun ga albarka a rayuwarsu. Lokacin da muka fara zuwa nan, mutum nawa ne suke da gida, mutum nawa ne yake da abin hawa? Suna tsammanin haka kawai Allah ya musu gatan da ya musu albarkacin Ahlul Bait ne. To wasu mutane su zo su yi wasa da wannan din, wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Sai da ta kai ma idan wasu suka bunƙasa suka fito da labari, muka nemi mu ji labari ta hanyar waɗanda ake ce mana su ne, sai su ce gaskiya da Allah ku yi mana afuwa, mu ba za mu iya magana, saboda ana tuhumar mu da cewa komai Kano irin su sai da masa irin su da masu ba sa gaya mana komai. Sai wasu daga cikin ƴan uwa mukhlisai a nan su suka dinga ba mu labari, sun ƙi su gaya mana. Wannan ya damu Malam Nura sosai. Ni nake ce mishi kai damu, tun da kaji sun ce ba za su gaya mana komai ma matsalar mu ku ƙyale mu, mun san yadda za mu magance bayan da kuke tsammani mu. Yan uwa in sun kusata suka ji abubuwa zai gaya mishi ya kasa bacci. Ko ɗazu mun yi waya, shi yasa wanda wannan abu ya ƙara saboda fani da ya fama mishi. Bai kamata mu yi wa Ahlul Bait wannan. Wallahi tallahi idan mutum ya samu tsinuwa ba zai albarka ba a rayuwarsa. Ya zama da duk gaba ɗaya abin da ya rage, wallahi mu muna jin cewa mun kusa gaba ɗaya rayuwarka sawwala ta ne cewa kana son ka gina wa shi'anci garkuwa ta yadda zai iya kafuwa da ƙarfin shi. Yau mabiya Yazidu sun fi mu ƙarfi. In kai kallon da kake yi nan inda za ka sa kafa ne, kana kallon wata dama, kila wata gwamnati sabuwa za ta zo, bari kai ƙoƙari ka ƙwace wani abu saboda kai amfani da shi a wannan gwamnatin. Wallahi mu abin da muke kallo fiye da wannan ne. Babu wata alaka da muke kullawa ba tare da dan alaka ta taimaki aqidar mu da shi'anci ba. Idan Allah ya gani a ranmu akwai wani abu da muke dan mu amfana a duniya, Allah ya wulaƙanta mu. Kada Allah ya ba mu abin da muke so. Idan burin mu don mu amfani da wannan tafiyar ta albaiti don mu gina duniya, kada Allah ya ba mu lahira. Ba abin da muke yi kenan ba. Za mu zama muna da rauni akan komai, amma ba a wannan ba wallahi a aqidan mu da abin da muka sadaukar. Kun taɓa ganin mutane uku sun rayu irin yadda muka rayu? Ba a taɓa jin kansu ba. Kun taɓa gani? Idan da saboda kowa yana kallon kansa fasinan ne, mu ba mutane ba ne. A ƙasar nan ma kun taɓa ganin wata ƙungiya ta ginu ta mutum uku da wannan shakalin? Ya kamata mutum ya yi tunani menene ya sa wa'annan suka zama a haka nan, alhali ba ma'asume ba ne su, saboda sun sadaukar da wata nau'i na samuwarsu ne. Sai da muka je wajen Imamu Riza kafin mu baro kun, sai da muka dukkan abin da za mu yi alkawari Muka ɗauko wannan akan abin da za mu sadaukar da rayuwarmu akan shi kenan. Sai mun zo muna ƙoƙarin dan wannan, sai wani saboda sadaka wannan wancan ya ɓata mai, dan haka bari ne abin da za mu musu duk wannan. Sai ga darakta ya tsaye mana gaya mana yana cewa albarkacin wani ya faɗe shi a cikin hudun nan wanda su sun gan shi. Yan uwan mu hudun nan, su Malam Salisu, su Malam Marja'i, duk suna gurin. Sai headmaster ya nuna mutum ɗaya, ya ce albarkacin wannan ne da irin gudunmuwan da ya bayar yau duk ƙasar nan aka san cewa shi an ci ingantacce yana na ƙasar.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ba wani ba ne, halifa ne, gashi kuna tare da shi. Yace daga lokacin ne aka rubuta abin da mai ake ce mata circular memo, aka tura shi duk ƙasar. To kai kana kallon wannan, saboda wannan ya ɓata ma rai, yana da matsala da kai a nan, so bari ka rusa dukkan wannan tafiya ɗin. Ba ka kallon dukkan alhairan da kowa yake yi sai kai. To shaidan ne ya zo ya shiga. Akwai mutanen da lokacin da muka samu sadama, kowa ya san sadamar da muka samu ta rashin Malam Ma'azu. Malam Ma'azu yana cikin, ina cikin na ƙarshen wanda ne magana da shi lokacin da ya yi wannan hatsarin da wannan motan da Malam Alhaji Umar Mubi ya bashi. Yana iya magana, yana komai. Mun gama magana da shi yau, kawai sai kuka sanar da ni cewa ya rasu. Mun samu wannan sadama, dukkan mu muka yi ijma'i kan neman wani wanda zai mai gurbin shi, amma ya samu a lokacin da ake buƙata? Ya samu? Ni ne na je har kum har na yi magana da wannan, na ce ji tsoron Allah, yanzu tun da ba karatu kake yi ba, aiki kake yi, lokaci ne na dama ka zo ka mai gurbin wannan malamin. An rasa wannan, amma sai daga baya ma maganganu ne suka dinga bibiya. Ba wai yau karatu mutum ya ce a tun da har yanzu karatu nake, mutum ya fi shekara ɗaya da barin makaranta. Muka ce yau ga wani wanda akwai buƙata, nan muka je mu muka yi roƙo. Da ne magana Malam Nura sai ya dace da zan yi tafiya, shi ya aike ni, ya ce in wannan zuwan da na yi da wannan roƙon da na yi da gabatarwa, ashe laifi ne shi ma. Bayan duka wani lokaci sai da mutum ya gama gaman lokacin da ya ga ya dace din ya zo din, maimakon a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ci gaba da ɗaura akan abin da za a ɗaura, sai kuma magana ta fito can, sai ya zama can. Idan ma'asumai mutum yake jira, ya san ba zai samu ba. Amma har kullum abin da ake kallo alhairan da aka gabatar da sharri. Idan zuwanmu Gombe da bayyana da ayyukanmu na Gombe, in akwai sharri akwai alheri, sai ka auna ka gani wanne ya fi yawa, sharrin ko alheri. Aƙidar ta amfana da zuwanmu ko bata amfana ba? Da yawansu ba su so wannan tafsirin yau da muke yi ba. Wa'inda ba ku sani ba ku sani, dole muku sana'a, kun san bani da munafunci. Ba su so wannan abin yau ya zama mun yi shi ba. Kuma mun daɗe muna son hutu saboda ayyukanmu sun yi yawa. Wallahi da mun samu wanda za su ɗauke mana wannan, muna son mu zauna mu ma da iyalanmu kaman kowa. Muna son mu zauna da iyalanmu kaman kowa. A dole ne bayan da na iya fatan mu mu samu wanda za su yi, saboda muna yau a Kano muna da masallatai uku ne, muna da makarantu uku da masallatai uku manya-manya: masallacin Dawanau, masallacin Ɗanbari da Hausa, da masallacin Gayawa. Duka gurin muna da buƙatar su. Kuma kun san Kano da girmanta. Kano kaɗai muna da buƙatar mu wanzu duka a nan gurin mu isar da abubuwan da za mu iya isarwa, banda sauran garuruwa. A Kaduna muna da masallaci, muna da makaranta. Yau Azare muna da masallaci, muna da makaranta. A duk rikicin nan da aka dinga yi a Yobe, a Potiskum muna da masallaci, muna da makaranta. Duk inda muka yi ƙoƙari ga abin da muke, kuma duk wayannan alaƙoƙin ta fara ne bayan tanan din, amma babu inda wani matsala ta nemi ta ɗarsa su sai a garin nan. Kuma wallahi tushen wannan ƙabilanci, mu mun imani yana ciki, ƙabilanci ne, kuma wallahi daga shedan ne, kuma jarabawa ce. Wallahi tallahi.
Allah ba zai bar mutum ba idan ya nemi ya rusa wannan tafiya ɗin. Ahlul Baiti ba za su bar shi ba. Idan ka san kai ba za ka iya yi ba, ka haƙura kawai, ka bar waɗanda suke yi su ci gaba. Ya zuwa yanzu mu nasara muka gani ba isma, amma da raunin da kake tsammani daga zero aka fara abin nan aka iso nan gurin, kuma an iso ne ta hanyar wannan hanyar da aka tafi da ita. Wasu mutanen an ma yi magana da su takiya suke yi. Mutum mai tsoron ya bayyana shi ɗan shi'a ne, sai kuma ya zama gaba gaba wajen ƙoƙarin wargaza alaƙoƙi. Har yanzu kai baka ƴantu ba. Wasu ba sa shi'anci tare da iyalansu, wasu su ne ƴan shi'an, iyalansu ma ba ƴan shi'an ba ne. A irin wannan tafiyar da kake tsammanin za ka iya sama wa shi'anci gindin zama na dindindin mai ɗorewa jama'a. Kana buƙatar wayanda za su baka security a aƙidarka, kana da buƙatar wannan. Dan zan riƙe wannan maganar ne, amma idan ta yi wa wani zafi Allah ba shi haƙuri ya gane cewa mu janibin aƙida da duk abin da muka yana sunsunan barazana akan wannan, wallahi ba mu ganin shi da sauƙi, saboda halaka ce kake gani. In za ka yi fishi, ka fishi dan Allah. Ba mu taɓa ɓoye damammakin mu ba ko wayoyin mu ba tun da muka zo ƙasar nan. Ko zagi mutum yake son ya aiko mana da shi, muna buɗe wayan mu ya zaga. Balantana mutumin da yake so ya mana nasiha. Me yasa mutum ba zai iya mana nasiha ba? Sai dai mutum ya ɓoye. Yaushe muka ce mu ma'asumai ne? Yaushe muka wuce kuskure? Mun taɓa da'awar isma? Babu shakka abin da muke koyarwa sai da muka koye shi sannan muke koyar da shi. Amma ko shi kai min gyara, sai in ƙoƙari in bincika akan inda gyaran yake in gyara, ko abin da nake karantarwa, balantana abin da ban kware a kansa ba. Muna kira ga 'yan uwa lallai lallai su guji duk abin da zai haifar da kabilanci. Kun ga irin kabilanci, an ba haka ba sai na Abubakar yana gaba da su Salman Farisi a shiga musulunci, ya fi su kusa da Annabi, kasantuwar shi gari ɗaya suka tashi tare suka tashi. Salman ya zo daga Farisa, Suhaib ya zo daga Rum, Bilal ɗan Habasha. Amma a kallon lamura sai zama ga irin kallon da sai na Abubakar yake yi, ga irin kallon da suke yi, kuma kowanne yana da alaƙa da aƙidarsa. Su wayannan sun yi fana'i a zatin musulunci, musuluncin kawai suke kallo, ba sa ganin ƙimar duk wanda zai cutar da shi. Shi ko yana ganin ƙimar mutum in dai balarabe ne babban shugaban Ƙuraishawa. Don haka a wajen shi Abu Sufyan shugaba ne, a wajen su baƙi ne. Sai alƙalin alƙalai ya goyi bayan su a nan gurin. Su kan zama irin wannan ya zama na har kullum mu muna kallon aibi ne. Akwai wasu mutanen waɗanda in dai alheri ne to idaniyarsu ba sa kallo, ba abin da suke iya kallo sai sharri. Wata rana aka ce Annabi Isa ala nabina wa alihi wa salam ya fito shi da hawariyun za su wuce, sai suka ga mushen kare irin ya kumbura ɗin nan. Sai hawariyun kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, wannan ce kai kalli kafar shi yadda ta yi kaza, wannan ya ce to kalli kunnen sa yadda ya yi, wannan kowa na aibata shi. Sai da sai gama faɗin komai, sai Annabi Isa ya ce kai ma ajmala bayaba sinana, kai me ya fi kyan haƙoransa farare salga su kyawawa. Sai dukkansu suka yi intibahi. Sai na koya musu cewa har kullum duk abin da za ka kalla, ka fara kallon kyan abin ba aibinsa ba, saboda shaidaniya ce idani, shaidaniya ce nafsi. Inna nafsa la ammaratun bisu. Kai kullum in ka sanya idanunka ba ka kallon janibin alherin wani. Yana koya musu a su ga abin da zai kalla, duk ba wanda ya kalli wannan kyan a jikin shi duk komai lalataccen ne, amma shi janibi ɗaya kalla kyan haƙoransa sai ya faɗa, don ya koya musu ya ya kamata musulmi mumini ya dinga kallon lamura, ya zama na kai kullum dukkan ƙoƙarin mutane Dukkan kamalan da suka yi, duk hidimtawa da suka yi, aikin banza ne. In ka samu wani loko da aka samu aiki, aka samu illa, to nan za ka fake da shi, kai ta ƙoƙari sai ka rusa. To wallahi Allah yana kallon kowa, kuma duk gwargwadon abin da ka aikata, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Akwai wasu tambayoyi kamar guda biyu da na gani a nan, zan anza saboda na kamar muna da ɗan mintuna. Tambayoyin ga su kamar haka nan. Salam malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Shin malam, yaro ɗan shekara 15 zai iya fara taƙalidi? Sosai ma kuwa zai iya, amma a nan gurin iyayensa su za su fara irshadin shi akan takalidin, saboda shi ba zai iya gane wa ya kamata yi ba. Bayan ya girma ya kai marhalar da zai iya canza takalidi, zai iya canza, amma yanzu dai su za su yi irshadin sa su ɗaura shi akan takalidi. Salam malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, shin menene amfanin a yi addu'a ko kuma a karanta sura a buga a ƙasa? Eh to ban san ni ba ko akwai ruwaya da ta ishara zuwa ga wannan. In akwai to zai zama akwai addu'a ne. Na san dai akwai maganan kunne ya girma kaka da kundi na mutane cewa akan yi tabayyada idan mutum ya tasa ka a gaba, mutum ya karanta kafa adadi kaza sai a buga kafa, an aika mai da bizar. To shin wannan din yana da ruwaya ko bai da ruwaya ba mu sani. Amma mun ma muna da addu'a kamar ta du'a ahad da ake yi, wanda shi kuma ana buga cinya ko wanda kake maimaita maganan ya sahibu zaman ajil aljil sai ka buga. To wannan din in akwai wani abu da ya zama ko kuma wani lakani ne da wani ya gaya maka, to lakunna ba laifi ba ne. Mu a wajen ba shirka ba ne idan kai hakan. Ina fatan mutum zai iya gani. Ta yi wani asiri ne wani da ya gwada kuma Allah ya bashi nasara a kai, kai ma an kai ba laifi ba ne, saboda ai ba Qur'anin ka buga ba, addu'a kai ka buga. Sai dai shin akwai wani nasi dalili ban sani ba. Salam malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, ina neman bayani akan takalidi. To wannan magana ce ba takalidi mu a wajen mu shine kamar yadda muka sani a fiqh, idan mu a wajen muminai musulmi, idan mutum ya kai abin da ake ce mashi sunni taklif, ya isa hukunci na shari'a ya hau kansa, to dole ne ya zama ɗayan abu uku. Ko dai ya zama shi mujtahidi ne, yana da ilimin da zai iya fito da hukunce-hukunce ta hanyoyin shari'a, ko ya zama muhsati wanda ba mujtahidi ba ne amma ya san fiqhu, ya kai marhala ne zurfi na fiqhu ta yadda zai iya gane fatoyin da zai tarjihi akan ra'ayoyin mujtahidai. Shi ake cewa muhsati ko muqallidi. Muqallidi shi wanne wanda zai yi amfani da hukunce-hukuncen shari'a ta hanyar bin marja'i guda ɗaya wanda zai yi bayani, kamar cikin waɗannan marja'o'in da muke da su yanzu, mu mafi yawan mu muna takali da wasai da qa'id ne, sai ya zama kana bibiyan fatawarsa, kuma za ka san fatawar ne ta hanyar risala amaliyan shi ko ta malaman da suke nakalto wannan risala ɗin. Shi ne dai takalidi a taƙaice. Malam, da fata an sha ruwa lafiya. Malam, shin menene hukuncin wanda yake taƙiya da shan ruwa? Ya danganta da me ake nufi da taƙiya da shan ruwa ne, saboda akwai lokaci na tabbaci lokaci yayi an ƙara samun yaƙini ne. Akwai lokacin da ba na ganin akwai matsala, ba wanda zai tilasta maka cewa dole sai ka sha ruwa a yanzu, za ka iya yin sallah tare da su. To hatman idan aka idar da sallah lokacin shan ruwan yayi, lokacin da ake sallah, kuma lokacin da ake sallah A lissafin da na ga mutane ana kiran sallah a nan lokacin sallah ne. Bambancin kawai shine yan uwa suna haɗawa tsakanin shan ruwa da sallah. Shi shan ruwa yana da lokaci ɗan ƙari kaɗan da daidai lokacin magariba, saboda an ce sun ma'acin musiyama ilallai. So mafi yawa an fi son kai sallar inda irin gaggauta sallar magariba ne da ake yi a nan, mutum ya yi sallar. To don an je an baka dabino ka riƙe, sai aka yi sallah ana idarwa sai ku zauna ku sha ruwa, ba matsala. Amma lallai in dai ba ka da yaƙinin rana ta faɗi kuma ba kama ka za a yi ba, ta yanda in ka ƙi shan ruwa a lokacin za a yi maka bulala, kuma bulalar da ba za ka iya daurewa ba, ko a kore ka a wajen aiki, to in ka sha sai ka yi rama kafara azumin 60. Ba wani dalili. Akwai abin takiya, amma takiya ai ba hauka ba ne. Ko da su muna magana da iyali na, ina masallacin nan na Azare inda muke tsayawa, ta ce da ta zo ta sa abin turba a sallah, wata ta tsara mata ido, ita ma sai ta haka. Ni na koya wa iyali na ƙarfin aƙida a nan gurin. Ko a gidan biki da ƴaƴana da kowa za su zo, sai sun zo cikin mutane suke alwala. Wallahi ƴata tun tana karama, daga zuwan mu sai dai tana alwala. Aka ce ke yarinya ba ke alwala ba wanke. Mahaifiyata ita ta leko daga kan bene ta ce a ai shi'a ne haka su suke alwalansu. Mun ba zai yiwu ba ka zama a prison a ƙasarka. Wasu mutanen suna kallafa ma kansu taƙiyyan da ba buƙatar shi. Wasu haka suke son ra'ab ta zama, haka suke son mu ci gaba. Da haka yaushe shi'ancin zai wanzu jama'a? Mun yi wa shi'anci adalci? Yau mai bin Yazid yana alfahari. Ko kun san lokacin da Izala ta bayyana a ƙasar mu, sun fito fili suka tari ƙasar, sai malami ya shigo ƙasa ya ce ya kilaba jahannama dan gungu, haka yake tsafi, haka yake Zariya yake gaya musu, ya malaman Zariya kafirai, ba ku da ilimin komai sai ilimin zina. Haka suka dinga zuwa suna gaya mutane su zage su, kuma yau ga sun zauna a ƙasar su. Dan shi'a da baka zagin uban kowa, baka cutar da kowa, a halin baiti kake bi, amma kullum ana son mu ci gaba da tsoro, mu ci gaba da ɓoyewa, mu zo mu mutu ya mu su kasa shi'anci, saboda ba za su iya ba. Don haka mu ji tsoron Allah, mu yi abin da shi'ancin nan zai wanzu. Don wallahi Allah zai tambaye ka, ka ga gaskiya ka ki taimakawa gaskiya ta wanzu. Shi yasa muke takaici, dole ne ni duk abin da za mu yi wannan aƙidar ta zama tana da ƙarfi, yadda dai Izala zai alfahari kaga ya ɗage wando yana yawo matashi baya jin kunyan uban kowa, tare da ganin kayan shi ka gan shi ba kauye, amma baya jin komai, yana jin addini yake yi. Kai ka saje da kowa, duk in birnanci ne ba a ka ba, in komai ne sai kawai akan aƙida dole kana takiya, kai ma kana tsoro, ka san abin da ya lizinta maka takiya. Mun zo muna ƙoƙarin kawar wannan ai za a ba su da tausayi. Buhari ba shi ya kashe musu mutane. Kana da tabbas cewa shugaba zai fara mulkin shi ya kirkirar ma kansa faɗa? Kai ka gwada shugabanci ka gani, wani shugaba zai wannan? Babu shugaban da zai so ya samu matsala, musamman ta tsaro, musamman shugaban da jami'in tsaro ne ya yi aiki na tsaro a ƙasa, ba zai yiwu ba. Mun fi kowa sanin cewa mutanen nan haka tafiyar take, kuma dole sai ta tare da bango. To shi kenan saboda tausayi sai mu sallama aƙidan mu, mu ce muna tausayin wasu. Imamu Husaini rasa ransa yayi gaba ɗaya da Ahlul Baiti gaba ɗaya, amma Imamu Zainul Abidin bai ci gaba da iban Ahlul Baiti da sauran yan Shi'a aka dinga bi ana gididdiba su ba, a'a ta kiyaye ci gaba da ko wa'azi sai da Imam Zainul Abidin ya daina, shi matsoraci ne, ya zama da bai da hanyar isar da ko hadisan Ahlul Baiti sai a cikin addu'a. Dan shi an ciye wanzu sai mu a Najeriya wai an sa mana dukkan wannan barazanar, wani ya fake da saboda jam'iyya, wani ya fake da yan barazu, wani alhali mun daɗe kowa ya sanya tafiyar mu ta fara. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Ilana nas'aluka wa nad'uka bi ahabbil khalqi ilayk Muhammad wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn wa tis'ati ma'sumin min ولد الحسين بك يا الله بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا على خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.